الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar 24 ga watan Ramadan na wannan shekara ta hijira ta 1441, wadda ta yi daidai da ranar 17 ga watan 5 shekara ta 2020, shekara ta 2020. Za mu yi majalisi na 24 insha Allah na majalisin tafsirin Alkur'ani da muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan garin namu na Kano. Allah ya kara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Yau za mu tashi a aya ta, za mu sake koma mu sake karanta innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum, aya ta 11. Daga nan za mu tashi saboda jiya mun tashi a cikin tsakiyar karatun. Amma kafin nan ga tambayoyi da aka rubuto. Allah ya kara malam lafiya da imani tare da araramma, amin. Malam, mutum ne mahaifiyarsa suke fada da kanwarta har ta kai ta hana ni yin zumunci da ita kanwar tata. To yanzu mahaifiyar tawa ta rasu, shin malam zan iya ci gaba da zumunci da wannan kanwar tata ko kuma bai halatta ba? Eh to ai aslan ba a da'a a cikin sabon Allah. Mahaifiyarka ba za ta hana ka kai zumunci da kanwarta ba, domin shi zumunci wajibi ne. Abin nan, waɗanda suke umarni yin wannan, wato wanda zai yi umarni da a yanke abin da Allah ya ce a sadar da shi, to wannan ya ɗauki hanyar barna, ba za a bi shi ba. Inna mata'atu fil ma'ruf, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da'a a cikin aiki ne wanda yake karɓaɓɓe a wajen shari'a. Saboda haka ka tuba ga Allah akan yanke zumuncin da kai da ita kanwar mahaifiyarka, kuma wajibi ne ka koma ka ci gaba da zumunci tare da ita. Ita kanta mahaifiyar ba zai faranta mata ba akan cewar ka yi mata da'a a cikin abin da ba yardar Allah ba. To sannan wannan ya ce, malam, shin daga mutum ya samu kuɗi sun kai nisabi zai fitar musu da zakka ko kuma sai sun shekara? Sannan wane yanayin mutane ya kamata a bawa zakka, kuma shin menene falalar fitar da zakka? A kuɗi a nisabi wato shine a dalilin fitar da zakka, samun nisabi. To amma in aka samu nisabin kuma sai ya cika sharaɗi. Sharaɗin shine ya zamanto ya shekara a hannun mutum bai tawaya ba. Idan kafin shekara ta kewayo sun rushe, ka yi ma kuɗin gibi, to ya nuna kan cewa kai har yanzu mabukaci ne, kai har yanzu kai mabukaci ne, tunda nisabi ma ya kasa zama a wajenka, to babu zakka a kanka. Sai dai saboda a sauƙi, malamai sukan ce daga zarar mutum kuɗinsa sun kai nisabi, to sai ya sanya ranar da zai rinka fitar da zakka, domin waɗansu kuɗaɗen za su zo masa bayan waɗannan sun ragu. To idan zai rinka bin kowanne yana fitar masa da zakkarsa a lokacin haulinsa, lokacin shikarsa ta shekara, akwai mashakka. Na haka sai ya sa rana wanda yake idan wannan rana ta zo sai ya duba total ɗin kuɗinsa a wannan rana, da sharaɗin da ya kan cewa kuɗin a cikin shekara gabaki ɗaya sun ƙetare nisabi, sai ya fitar musu da zakka. To sannan wanda ake bawa zakka, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗe su, jinsin mutane takwas ne. A jinsin mutane huɗu mallaka musu ake, jinsin mutane huɗu kuma sababi ne da ake aiwatar da zakkar ta hanyarsa. Wanda yake ake mallaka musu kuɗin haƙƙin su ne a ba su, a ga da fakiri da miskini. Fakiri shine wanda yake talaka fituk, miskini ko yana da shi amma bai ishe shi ba, yana da shi bai ishe shi ba. Sannan waɗanda suke aiki wajen tattara zakkar ko raba ta, sannan waɗanda suke sababbin musulunci ko waɗanda ba musulmi ba da ake so a taimaka musu saboda sun shiga cikin wani tsanani wanda ake ƙaunar cewa wannan taimaka musu zai sa su ga Wato a rahamar addinin musulunci har su musulunta, ko kuma suna da rauni a cikin addinin su, wannan ya ƙara tabbatar da su kan cewa musulunci akwai yan uwantaka da taimakekeniya. To sannan kuma waɗanda suke su kuma guda huɗu kuma wanda Allah ya ambaci fi a kansu, su ne sababi. Wato dalili shine na farko biyan bashi. Shi biyan bashi ba sai ka mallaka wanda ake biya ma bashi ba, za ka zuwa ka je ka biya masa, da 'yantar da wanda yake cikin bauta, da kuma wanda guzurinsa ya yanke a hanya domin a taimaka masa. Wato kaga shi ma wannan sababi ne, ka ware zakka domin biyan buƙatar waɗanda suke guzurinsu ya yanke wajen tafiya. Sannan kuma a fi sabilillahi, domin taimakon addinin Allah. To wajen Malik ana tsayar da shi akan duk abin da ya danganci jihadi da kula da shi da kula da iyalan masu tafiya jihadi. A mazhabar Shafi'iyya su ne suka wasa'a, suka mai da shi duk wani abu da yake da alaka da taimakon addini, kamar gina masallatai, gina makarantu, duk suka sa. Amma a mazhabar Malik ba a yin gina masallatai da makarantu sai dai da sadaka, ba da zakka ba. Wanda yake kuma wannan shine a mafi rinjaye, wallahu ta'ala a'lam. Sannan falalar fitar da zakka rukuni ce daga rukunan addini. Wanda yake fitar da ita Allah zai tsarkake shi, ya tsarkake dukiyar tasa, ya tsarkake masu karɓa. Shi yasa aka kira ta zakka, mai tsarkakewa. Duk waɗannan sun haɗa a ciki. Sannan kuma shaida ce akan cewa mutum da gaske mumini ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce was sadaqatu burhan, sadaka shaida ce. Na'am, to da wannan tambayoyi sai mu shiga karatunmu insha Allah. Arama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Allah ya ce innal ladhina ja'u bil ifki, haƙiƙa waɗanda suka zo da wato mummunar ƙarya, wato ƙagen ƙarya, usbatun minkum, wata 'yar jama'a ce daga cikin ku, ya ku muminai. La tahsabuhu sharran lakum, kada ku ɗauki, kada ku tsammaci wannan labarin kiran ƙaryar, kada ku tsammace shi ya zamanto sharri a gare ku, bal huwa khairun lakum, a'a alheri ne a gare ku ya ku muminai. Likulli imri'in minhum, daga kowane mutum daga cikinsu, likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm, kowane mutum daga cikinsu yana da abin da ya tsorurta na daga laifi, wato zai samu sakamakonsa. Wallazi tawalla kibrahu minhum, wanda ku ya jibinci babban laifin a ciki, ya ɗauki nauyin babban wato ƙago maganar da yaɗa ta daga cikinsu, lahu azabun azim, azaba mai girma ta tabbata a gare shi. Wannan ayar kamar yadda muka fara magana akan ta jiya, ita ce ayar da ta zo da abin da ya shahara da cewa qissatul ifk, wato labarin kiran ƙarya da aka yi aka dangana ma a iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a sayyidatuna Aisha as-Siddiqatu binti Siddiq. A kissar haka aka ta shahara da ita, qissatul ifk, saboda kiran ƙarya da aka yi ma, haka Allah ya kira ta. Allah shi da kansa ya kira ta al-ifk, wato gaga gurungungumiyar ƙarya, muguwar ƙarya da aka ƙirƙira, aka wato aka ƙaga, aka dangana domin a yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ba niyyar ɓatanci aka yi ga matarsa ba, shi aka nufa sallallahu alaihi wasallam. To Allah maɗaukakin sarki ya kira ta al-ifk, don haka da haka ta shahara. Abin yana da kyau mu karanta kissar kamar yadda ta zo a cikin Bukhari, saboda zai sa ayoyin su da ƙara, duk da yake yawa yawan abubuwan da suka zo daga baya na ayoyin wa'azi ne, amma Imamul Bukhari ya kawo kissar daga riwayar Zuhri, daga Aisha, daga malamansa har su wajen guda biyar.
Akan hadisin Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da masu ƙagar ƙarya suka faɗa abin da suka faɗa a kanta, Allah ya bayyanar da bara'arta, ya kuɓutar da ita daga abin da suka faɗa. Kowanne daga cikin malaman na shi az-Zuhri ya gaya masa wani ɓangare na hadisin, ya tattara hadisan nasu gabaki ɗaya a siga guda ɗaya ya kawo. To saboda shi imamu ne a ilimin hadisi da haddasa, shi yasa aka karɓa daga gare shi. Amma ba kowane malaman hadisi suke yadda su karɓi wannan ba, don saboda tsantsenin malaman hadisi, in ka haɗa malamai da yawa, wanne ne maganar wannan, wanne ne maganar wancan? Saboda haka in ba wanda aka yadda da haddasa ba da amincinsa ba, a karɓa daga gare shi. Kaga irin su Hammad ibn Salama da yayi wannan, da irin su Muhammad ibn Ishaq da suka yi wannan, malaman hadisi ba su karɓa daga gare su ba. Amma Zuhuri da aka yi, Zuhuri Zuhuri ne. Ya ce Aisha, daga Aisha radiyallahu anha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana niyyar fita tafiya sai ya yi ƙuri'a tsakanin matansa, kowace da wadda duk wato rabanta, wadda duk kibiyarta ta fito, to sai ya fita tare da ita, ta yi tafiyar tare da shi. Kowa tana so, kowace tana so a yi tafiya da ita, saboda haka sai ya yi ƙuri'a. Qala Aisha ta ce sai ya mana ƙuri'a a lokacin da zai tafi wani yaƙi da zai tafi, an ce shine gazwatu Banil Mustaliq, ko kuma ita ce ake ce kuma Al-Muraisiya, a shekara ta 4 bayan hijira. Yace sai rabona, sai kibiyata ta fito, rabona ya fito, sai na fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma bayan saukar ayar hijabi ne. An kasa ana ɗauka na a cikin darbuka a sauke ni. Muka yi tafiya har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama kai harin yakinsa, ya juyo zai dawo gida. Muka kusan shigowa Madina, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka yi sanarwa cewa a ɗaura sirdi a tashi. Sai na tashi yayin da aka yi wannan sanarwa, na tafi har sai da na ƙetare inda sansanin mayaka yake, na je in samu in biya bukatata. To bayan na gama biyan bukatata, sai na fuskanto inda a taguwata take, sai ga wani abun wuya na wanda aka yi shi daga wato irin turaren nan na itace, kustu asfar, ya yanke. Na nemi wannan abun wuyan ban gani ba. Wannan neman sai ya tsare ni daga wato sauran sansanin mayaka. Su kuma waɗanda aka ɗora ma nauyin ɗaukan darbukar tawa, wanda suke ɗaukan darbukan a ɗora akan raƙumi idan za a tafi, suka zo suka ɗauki darbuka suka ɗora akan raƙumi na wanda na kasance ina hawa. Su suna tsammanin ina ciki. A lokacin nan mata sun kasance wato ba su da nauyi daga a lokacin nan, wato ƙiba bata zo ta same su ba. Abinda kawai suke ci yan loma ɗaya kawai na abinci suke ci, wato ba sa son su ƙiba. To saboda haka su mutanen masu ɗaukan wannan darbuka ba su yi mamaki ba, ba su ji wani abu ba da za su yi inkari yayin da suka ga darbuka ba ta da nauyi. Ni kuma na kasance yarinya ce mai ma'abuciyar ƙananan shekaru, wato bata tunda a lokacin nan Nana Aisha radiyallahu anha bata fi 'yar shekara 13 ba. Suka ɗauki, suka tayar da raƙumi suka tafi abinsu. Ni kuma na samu abin wuya bayan rundunar mayaka, bayan sansanin mayaka sun riga sun yi nisa. Na zo masaukinsu, babu wani wanda yake in an kira shi, babu wani wanda yake zai yi kira a ji shi, babu wani wanda in an kira shi zai amsa, wato babu kowa a wajen. Sai na nufi inda masauki na yake, wanda na kasance a wajen. Na tsauka kan cewa na zaci cewar ai za su gaba su ganni ba, sai su dawo su zo su same ni. To ina zaune a wannan wajen, sai kawai idaniya sai bacci ya ɗauke ni. Na bacci. Safwan ibn al-Mu'attil as-Sulami thumma Dhakwani, shi aka bari a bayan runduna, a bayan runduna, cewa zai bincika ya ga abin da aka rasa ya ɗauko. Sai ya fito, ya zo, sai gari na wayewa, sai ya zo ya ganni a wajen inda nake kwance. Sai ya ga duhun mutum yana kwance yana bacci. Ya zo, da ya zo sai ya gane ni da ya ganni, domin ya kasance ya taɓa gani na kafin ayar hijabi ta sauka, wanda ya nuna cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam rufe fuskar su suke. Saboda haka in ba wanda ya san su ba, kamar yadda Alqadi Iyad ya bayyana wannan. Sai na farka da na ji ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un lokacin da ya gane ni, ya istirja'i.
Sai na rufe fuskata da mayafina. Wallahi bai gaya min komai ba, bai ce min komai ba, ban ji wata magana daga gare shi ba in ban da wannan istirja'in da ya yi, har sai da ya sunkuyar da taguwarsa, ya sa kansa akan wato hannun taguwar, sannan ni kuma na hau kan na taka taguwar na hau. Ya wuce gaba yana jan taguwar tasa har sai da muka riski rundunar mayaka bayan sun sauka suna gab da lokacin wato a tsakiyar rana. To sai wanda suka halaka suka halaka, wanda kuma ya jibinci wannan ba da labarin shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. A nan wajen wato akwai wata wakfa da take da muhimmanci. Wato lokacin da Hisham ibn Abdulmalik shine yarima mai jiran gado a daular Banu Umayya. To an san Banu Umayya ba sa son Sayyidina Ali, mutanen Syria, bal har ce ma limamai suke ma in sun yi huɗu ba su rinka tsine ma Sayyidina Ali da Ahlul Bait. Sai Umar ibn Abdul Aziz ne ya tsayar da wannan. Amma da sarakunan Banu Umayya, saboda yaƙin da ya kasance tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, abin da suke yi kenan. To sai shi Hisham ibn Abdulmalik a gaban Zuhri da ya ruwaito wannan hadisin sai ce ai ya ji an ce wanda ya jibinci girman yada wannan kissar ba wani ba ne illa Ali ibn Abi Talib. To yanzu in a fada irin ta Banu Umayya aka je aka faɗi irin wannan, wato kamar a garin da wato gwamnatin ANPP take mulki, a APC take mulki, ka je ka zo ka faɗi aibin ɗan takarar PDP, ba maraba za a yi da maganar ka ba? Ba nan da nan za a yi maraba da maganar ka ba? Ko ba haka ba? To ana faɗan wannan, Zuhuri a wajen sai ya ce la, ba shi ba ne, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ne. Sai Hisham ibn Abdulmalik ya ce ƙarya kake. Ya ce kai, ni ne zan yi ƙarya? Uwarka ta rasa ka. Ya ce uwarka ta yi wabinka. Ya ce da zan ji sauti daga sama ana cewa Allah ya halatta a yi ƙarya, ya ce wallahi ba zan yi ƙarya ba. Sannan ya ce, sannan ya faɗi wa'annan malamai nasa, ya ce Alƙasim da Urwa da Amra da Abdullahi bin Utbata bin Mas'ud sun gaya mun daga Aisha cewa wanda ya jibinci yaɗa wannan zance Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ne. Sai ya kawo masa isnadi, sai Hisham ya kus. Wannan shine shahid na cewa wayannan malamai da kake gani, duk da suna zuwa fadar sarakuna, bai nuna kan cewa suna bin son ran sarakuna ba, saboda adalai ne, tsayayyu ne, ba duniya ce a gabansu ba. Shigar da suka yi fada don maslahar addini ne. To sai muka iso Madina. Na rashin lafiya lokacin da muka iso har tsawon wata ɗaya. Ashe mutane suna ta kutsawa a cikin maganar waɗannan makaryata masu ƙagen magana. Ni ban san wani abu ba, babu wani abu wanda yake bani, wato yake bani ike nuna min wani abu wanda yake ban saba da shi ba da nake ganin sa bako a cikin rashin lafiya ta, sai dai kan cewa irin yadda tausasawa nake samu, nake kula, wato irin yadda nake samun tausasawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da nake rashin lafiya, sai na ga a wannan rashin lafiyar bana samun ta. Zai shigo ne kawai yayi sallama, sannan sai ya ce yaya waccan, sannan sai ya tafi. To wannan shine abin da yake sanya ni nake cewa anya ko babu wani abu, amma duk da haka bana tsammanin wani sharri. Har sai da wata ran bayan na samu sauƙi, sai na fita a biyan buƙata, na fita bayan gari, wato domin babu na fita bayan, ta fita bayan gari, sai Ummu Mistah sai ta fita tare da ni zuwa jihar Manasi, shine inda wato gefen gari da muke zuwa muke samu muke yin tsuguno. Mun kasance ba ma fita daga dare sai dare. Wannan kutun kafin wato a ɗauki banɗakuna a cikin gidaje kusa da gidajenmu. Al'amarinmu ya zamanto al'amarin Larabawa na farko kan cewa ba sa yin banɗakuna a gida, sai dai su je bayan gari domin su yi tsuguno. To mun kasance muna ganin akwai matsi a gare mu, akwai rashin, wato akwai cutarwa, muna ganin kamar ƙazanta ne mu ɗauki banɗaki a cikin gida.
To sai muka tafi da ni da Ummu Mistah. Ita kuma Ummu Mistah 'yar Abu Ruhum ibn Abdumanaf ce, mahaifiyarta kuwa 'yar Sahar ibn Amir ce, wato halar Sayyidina Abubakar ce, wato kanwar mahaifiyarsa ce. Wato da Mistah da Sayyidina Abubakar 'ya'yan mata ne, tunda uwarsa da uwarsa, uwar uwar tasa da mahaifiyar Sayyidina Abubakar 'yan uwa ne. Saboda haka shi Mistah ya zamanto kenan 'ya'yan mata suke da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Ɗanta Mistah ibn Uthatha. Sai muka dawo muka fuskanto gida tare da Ummu Mistah bayan mun gama wato tsugunanmu, mun gama biyan bukatunmu. Sai Ummu Mistah sai ta tuntuɓe da mayafinta, wato irin mayafinta ya ɗan harɗe ta ɗin nan. Sai ta ce ta isa Mistah, ta ce tir da Mistah. Sai na ce mata tir da abu, haba, me yasa wannan abin da kika faɗa ya mugusta, yaya za ki zagi ɗanki wanda yake mutum ne wanda ya je yaƙin Badar? Sai ta ce ke wance, baki san abin da suka ji, baki ji abin da suke faɗa ba ne? Sai na ce me suka faɗa? Sai ta bani labarin maganar makaryata masu ƙingiyar magana. Sai wannan ya daɗa ƙara min rashin lafiya a rashin lafiyata. Da ta so mu samun sauƙi sai ta sake komawa ba daɗi. Da na koma gida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo mun, ya shigo waje na ya sallama, sannan sai ya ce yaya waccan? Sai na ce masa zaka bani izini na je gidan iyayena? Ta ce ni kuma a lokacin nan so nake na ji tabbacin wannan labarin daga wajen iyayena. Ta ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mun izini na zo wajen iyayena, na ce ma mahaifiyata, ya ummata, menene abin da mutane suke zance da shi ne? Sai ta ce ya ‘yata, ki sauƙaƙa ma kanki, wallahi da wuya a samu mace da ɗai wadda take mai haske, mai samun wato mai samun wato wadda take a bar so a wajen mijinta wanda yake santa, kuma gata da matsayi a wajensa, kuma tana da kishiyoyi, face irin wannan maganganun sun yawaita a kanta. Sai na ce subhanallah, yanzu mutane abin da suke magana suna da wannan magana suke magana. Ta ce sai na yi kuka wannan daren gabaki ɗaya har gari ya waye, ya hawa yana yaƙi ɗaukewa, kuma ban samu sanya wato idanuna ba su samu ɗanɗana bacci ba har sai da gari ya waye ina bacci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Ali ibn Abi Talib da Usama bin Zaid yayin da ya zamanto wahayi ya yi jinkiri bai sauko ba, yana neman shawararsu akan rabuwa da iyalinsa. Sai ta ce amma Usama bin Zaid sai ya ishara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da yake ya sani na cewar iyalinsa barrantattu ne, da kuma abin da yake ya sani a zuciyewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son matarsa. Sai ya ce ya Rasulallah, iyalinka ne, babu abin da muka sani sai alkhairi. Shi ko Ali ibn Abi Talib sai ya ce ya Rasulallah, Allah ba zai takura maka ba akan sha'an, Allah ba zai takura maka ba, mata da yawa akwai su banda ita, amma in ka tambayi wannan kuyangar tata za ta gaskata maka zance. Shi Sayyidina Ali sai ya nuna baya son damuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da zai dame shi, saboda haka ya bashi shawara. Shi ko Usama bin Zaid bayan ba da damuwa sai ya nuna ya karkata ga ya san abin da ran Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. Dukkaninsu kaga nasiha suka yi. Sayyidina Ali ya gaya masa abin da kuma zai kawo masa sauƙi, shine ya ce in ka tambayi wannan kuyangar za ta gaskata maka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Barira. Kun san Barira Aisha ta yantar da ita, saboda haka yar ɗakin ta ce, ta Aisha maulatta ce. Sai ya ce ya Barira, akwai wani abu da kika gani wanda yake sanya miki kokonto? Sai ta ce, sai Barira ta ce na rantse da la, ta ce ban ga komai ba, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, babu wani abu, in akwai wani abu da na gani tare da ita wanda yake zan aibata shi gare ta, bai fi cewa ita yarinya ce mai ƙananan shekaru, sai a sanya ta ta kula da kullun mutanen, kullun da aka kulla za a yi gurasa ta gida, a sanya ta ta kula da shi, sai kawai ta yi bacci ta bar shi har akuya ma ta zo ta cinye. Wato ya ainihin gafalalla ce kenan wadda take ita bata san wani abu ma, Yarinta, tsananin yarinta tare da ita.
Yarinta ce.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ya nemi a yanke masa hanzari daga Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi alhali yana kan mimbari, ya ku taron musulmi, waye zai yanke min hanzari, waye wato zai yanke min hanzari daga wani mutum Wanda yake cutarsa hatta kai ya zuwa ga mutanen gidana. Na rantse da Allah, babu abin da na sani akan iyalina illa alkhairi, kuma sun ambaci mutum wanda babu wani abu da na sani a kansa illa alkhairi, wato Safwan ibn Mu'attil kenan, kuma baya shiga cikin wajen iyalina face tare da ni. Sai Sa'ad ibn Mu'adh ya miƙe ya ce, ya Rasulallah, ni zan yanke hanzari a kanka, idan yana daga cikin Aus zan sare wuyansa. Jiya na yi kuskure na ce Sa'ad ibn Ubada shine shugaban Aus, Sa'ad ibn Mu'adh shine shugaban Aus, Sa'ad ibn Ubada shugaban Khazraj ne. Na'am. To Sa'ad ibn Mu'adh ya ce in yana daga cikin Aus za mu sare wuyansa, in ku yana daga cikin 'yan uwanmu na Khazraj to ka umarce mu, duk abin da ka umarce mu a kansa za mu zartar da shi. Sai Sa'ad ibn Ubada shine shugaban Khazraj sai ya miƙe, ya kasance salihin mutum ne, amma a lokacin nan wato san 'yan ƙabilarsa sai ya ɗauke shi, fushi akan cewa an taɓa ƙabilarsa sai wannan ya ɗauke shi. Sai ya ce ma Sa'ad, ƙarya kake yi, na rantse da Allah ba za ka kashe shi ba, kuma ba ka da iko ma ka kashe shi. Sai Usaid ibn Hudair shi ma shi kuma ɗan baffan Sa'ad ibn Mu'adh ne, sai ya tashi ya ce ma Sa'ad ibn Ubada, ƙarya kake yi, na rantse da Allah sai mun kashe shi, kai munafiki ne, kana ka ba da kariya ga munafikai. Sai wato da Aus da Khazraj abin ya zamanto wato rigima, har suna tunanin a kama, wato har abin yana nema ya kai ga wato doke-doke. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsaye akan mimbari. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana cewa su shiru su kawai, har sai da suka yi kawai suka yi shiru. Aisha ta ce sai ne bacci ne kuka wannan rana, hawaye baya ɗaukewa daga idona, na kasa samun bacci. Iyayena suka wayi gari tare da ni, na kwana har dare biyu ina, har kwana biyu ina bacci, ba na kuma samun bacci, ida hawaye sun ki ɗaukewa har dare biyu tana kuka, tana bacci. A'a, wa qad bakaitu laylatayn wa yawma, na yi wato dare biyu da wuni ɗaya ina bacci, ina kuka, ba na bacci, hawaye baya ɗaukewa. To su kuma har iyayena suna tsammanin kan cewar wannan kukan kada ya je ya yanka, wato kada ya je ya kawo mun ciwon hanta. To muna zaune a cikin wannan hali, suna zaune tare da ni ina kuka. Sai wata mata daga cikin mutanen Ansar ta nemi izini ta shigo wajena, na ba ta izini ta zo ta zauna, ita ma ta yi kuka tare da ni, wato ta zo jajanta mata. To muna cikin wannan hali sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo mana, ya yi sallama, sannan ya zauna. Sannan tun da aka faɗa abin da tun da aka soma wannan magana bai taɓa zama a inda nake ba kafin nan. Gashi ya zauna wata ɗaya, wahayin komai bai zo masa ba dangane da sha'anina. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kalmar shahada yayin da ya zauna. Al'adar su kenan zai buɗe magana, ya yi tashahhud, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sannan ya ce bayan haka, ya Aisha, a labari a kanki ya zo mun da kaza da kaza. To idan ke barrantatta ce, wato babu wani abu da kika yi, to Allah zai bayyana kubutarki, bara'aki, zai bayyana gaskiyarki. Idan kuma kin yi niyyar aikata wani, in kuma kin aikata zunubi ne, to ki nemi gafara Allah, ki tuba ya zuwa gare shi. Domin bawa idan ya yadda ya shaida ma Allah zunubinsa, sannan ya tuba ya zuwa ga Allah, Allah zai karɓi tubansa. Kun ga a cikin wannan akwai bayyana sharuɗan tuba, cewa tuba sai an yi itirafi, shine nadama, sannan a ce an koma ga Allah, an yi niyyar ba za a sake ba. To yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama maganarsa, ya ce sai hawaye na suka tsaya, sai suka ɗauke hawayen, har ma ba na jin wani ɗigo na wato na hawayen tare da ni. Sai na ce ma mahaifina, ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jawabi akan abin da ya faɗa. Sai ya ce wallahi ban san abin da zan faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na ce ma mahaifiyata, ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jawabi. Sai ta ce wallahi ban san abin da zan gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai na ce alhali ni kuma yar yarinya ce mai ƙananan shekaru, ka duba yar shekara 13. La aqra'u kathiran min alquran, ban haddace da yawa daga cikin alqur'ani ba, wato ballantana ta san ayoyi. Ta ce wallahi ni na sani cewa kun ji wannan zancen da kuka ji har ya tabbata a cikin zukatanku, kuka gaskata abin da kuka ji. Idan na ce muku ni barrantatta ce, kuma Allah ya sani cewa ni bari'a ce, barrantatta ce, ba za ku gaskata ni da wannan maganar ba.
Idan ku na yadda da ku da akan cewa na yi al'amari wanda Allah ya san kan cewa ni barrantatta ce, sai ku gaskata ni. Wallahi ba na ji ina da wani misali dangane da tsakanina da ku illa maganar baban Yusuf. A wata riwayar ta ce ina ma ƙoƙarin in tuna sunansa ma na manta, sai kawai na ce baban Yusuf, ta manta da Yaqub ɗin. Ya ce fa sabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasif. Wato al'amarina shine kyakkyawan haƙuri, kuma Allah shine wanda yake abin neman taimako akan abin da kuke sifantawa wato a gare ni. Ta ce sannan na juya na kwanta akan shimfiɗata. Ta ce alhali ni na san a lokacin nan na san cewa ni barrantatta ce, kuma Allah sai ya saukar da bara'ata da gaskiyata, amma wallahi ban tsammaci cewa Allah zai saukar da wahayi da za a rinka karanta shi akan sha'anina ba. A sha'anin nawa a cikin zuciyata ina ganin bai kai bai taka kara ya karya ba da har za a ce Allah ya yi magana akan sha'anina da abin da Alkur'ani da ake karantawa. San cewar sha'anin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce nan. Amma na kasance ina ƙauna cewa Allah zai nuna ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wani mafarki a cikin bacci wanda zai nuna masa bara'ata. To ta ce wallahi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar wajen ba, bai fita daga inda muke ba, ba wani ma daga cikin mutanen gidan da ya fita har sai da wahayi ya sauka gare shi. Sai irin abin da yake samunsa na wato na tsanani da cewa numfashinsa kaga wato numfashinsa ya canza yayin da ake yi masa wahayi, har ma ka rinka ganin kamar lu'ulu'u ne yake sauka wato na gumi daga fuskarsa a cikin rana kuma fa wadda yake ana tsananin sanyi, amma sai kaga gumi ya rufe shi in ane masa wahayi saboda nauyin maganar da zancen da ake saukarwa a gare shi. Ta ce yayin da aka yaye ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka yaye masa wato wahayin ya ɗauke, sai aka waye masa, sai gashi sai aka yaye masa, sai gashi yana dariya. A farkon kalmar da ya faɗa shine ya ce ya Aisha, amma Allahu azza wa jalla faqad barra'aki. Ya ce ya Aisha, to Allah dai ya bayyana bara'aki, ya kuɓutar da ke. Sai mahaifiyata ta ce miƙe zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce wallahi ba zan tashi zuwa gare shi ba, kuma ba zan gode ma kowa ba sai Allah. To ka san mace da mijinta ita ba ta
barazana nan.
Kuma ai saboda miji ne. Sai Allah azza wa jalla ya saukar da innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsibuhu. Ita ce wannan ayar da nan ya kawo ta da kira'an nafi la tahsibuhu. Ayoyi 10 ga baki ɗaya haka suka sauko a jere. Yayin da Allah ya saukar da bara'ata, sai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya kasance shine yake ɗaukan nauyin ciyar da Mistah ibn Uthatha saboda kusancinsa da kuma talaucinsa. Sai ce wallahi ba zan sake ciyar da Mistah komai ba har abada bayan irin abin da ya faɗa akan Aisha. Sai Allah ya saukar da wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yutu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillahi wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Ma'abuta falala da yalwar dukiya daga cikin ku kada su rantsuwa kan cewar ba za su sake ba, ba za su ba ma wato ma'abuta zumunci da miskinai da muhajirai a tafarkin Allah ba, su yi afuwa su kau da kai. Shin ba kwa so Allah ya muku gafara? Allah mai yawan gafara ne mai jin kai. Sai Abubakar ya ce bala, ya ce a'a wallahi ina so ni ma Allah ya mun gafara. Sai ya koma yana ciyar da Mistah irin abin da ya kasance yana ciyar da shi. Ya ce wallahi ba zan hana shi daga gare daga wannan ciyarwar da nake masa ba har abada. Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tambayar Zainab bintu Jahash akan al'amarina. Ita kuma Zainab ta kasa tana yana cewa ya Zainab, madha alimti aw ra'aiti? Zainab, me kika sani, me kika gani? Sai ta ce ya Rasulullah, ahmi sam'i wa basari, na tsare ganina, na tsare jina. Ma alimtu illa khaira, ba abinda na sani sai alkhairi. Wa hiya allati kanat tusamini min azwaji rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce wadda muke wato kunnan doki tare da ita a cikin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Zainab binti Jahsh ga ta yar uwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ga ta tana Alfahari da cewa Allah ne ya aurar da ita ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba waliyanta ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ga wajen kyau.
Waliyinta, Allah ne waliyinta.
Eh, Allah ne waliyinta, shi ya aurar da ita. Sannan kuma ga wajen kyau, ita ma ba ana magana kyanta, Zainab binti Jahsh ana magana kyanta. Saboda haka ita ce wadda yake kusan take kunnan doki da Aisha a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin duk matan. Amma sai Allah ya tsare ta da wara'u, wato da tsantseni a cikin addini. Amma yar uwarta Hamna sai ta je tana taya yar uwarta kishi, ita sai ta je tana faɗa. Ita ko Zainab sai ta kama bakinta. Sai ta halaka, sai ita Hamna ta zamanto ta halaka cikin waɗanda suka halaka na ahlul ifk. To waɗansu suna cewa alladhi tawalla kibrahu shine Hassan ibn Thabit, mai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam waƙa. Aisha ta ce, Aisha radiyallahu anha ta ce, Aisha radiyallahu anha ba haka ta ce. Abin da ya sa ma suke faɗa saboda sun ga kamar a cikin Bukhari Aisha tana cewa ai makantar da yayi wataƙila ita ce azabun azim din, alhali ko ba haka ba ne. Wanda yake tawalla kibrahu shine Abdullahi ibn Ubay. Aisha tana yaban Hassan domin wataran shine ya shigo yana ce mata, yana mata yabo, yana cewa Hasanun razanun la tuzannu bi ribatin wa tusbihu ghartha min luhumil ghawafili. Wato a Hasanun, wato katangagga, razanun mai tsarki, la tuzannu bi ribatin, ba a tuhumarta da wani abu wanda yake sanya kokonto akan sha'aninta. Da ya yabe ta take ta, amma ai kai ba haka kake ba, saboda shi ma yana cikin waɗanda suka rinka yawo da maganar, shi ma yayi. To wanda duk suka yawo da maganar sai aka yi musu haddi. Shi kuwa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikai, sai aka ƙyale shi ba a yi masa haddi ba saboda kar abin ya zama fitina. Aka ƙyale shi da aikinsa. Allah maɗaukakin sarki ya masa uquba domin ya mutu kafiri, bai mutu a cikin musulunci ba, saboda ya jibinci wannan. A shi ku Hassan, Aisha tana cewa duk da wannan abin da ya yi, ta ce idan na tuna baitocin da ya yi na ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya daga Abu Sufyan, sai na kama kuka saboda irin ganin inda ya tsaya ya yi amfani da harshensa wajen kare Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa menene, hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allahi fi dhakal jaza'u. Da ka yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam habaici, ni kuma na yi raddi a kansa, kuma ladana yana wajen Allah. Yake cewa menene, atahjuhu wa lasta lahu bi kuf'in, atahjuhu wa lasta lahu bi kuf'in, kai ne zaka ce zaka yi wato zambo ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan kai ba tsaransa ba ne. Ya ce fa inna abi, menene yake cewa, fa inna abi wa itrati wa mali li'irdi rasulillahi minkum. Yake wato abiyat ne masu daɗi wannan hamziyar tasa. Yace yake cewa dukkan da dukiyata da ni da kuma mutunci na gabaki ɗaya, li'irdi rasulillahi minkum, li'irdi rasulillahi wiqa'u minkum wiqa'u, wato kariya ne gabaki ɗaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato abiyat waɗanda suke masu abin nan, Ibn Kathir ya kawo su a cikin tafsirinsa, kuma wannan ma tana cikin kasidar Hassan a cikin Sahih Muslim. To sai mu ci gaba da tafsirin. Na'am, Allah ta'ala ya ce laula idh sami'tumuhu.
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
To a waccan ayar Allah ta'ala ya ce la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Kada ku yi tsammanin wannan kirar ƙarya da aka yi aka danganta ga matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Siddiqatu bintu Siddiq, kada ku tsammace shi sharri ne a gare ku ku musulmi. A'a, alheri ne a gare ku. Ya aka yi ya zamanto alheri?
Wato a fawaid ɗin da ke ciki a cikin wannan kissar, kamar yadda muka karanta hadisin a Bukhari, Ibn Hajar da ya fitar da su tuli. Haka zalika masu tafsiri kamar hatta Zamakhshari a cikin tafsirinsa shi ma ya kawo wajen tafsirin bal huwa khairun lakum. Daga cikin abin da malamai suka ambata na cewar wannan kissar Allah ya fitar daga cikin zukatan muminai zaton cewar abin zai zamanto sharri ne ga muminai, sai ya tabbatar da cewa alkhairi ne a gare su, domin abin da suke tsammanin na sharrin Allah ya kawar da shi ga baki ɗaya. Ya tabbatar da kan cewar wato akwai fa'idodi da yawa ga musulmi. Na farko dai da shi ne aka samu tantancewa tsakanin tsantsan muminai da munafukai, domin wanda suka rinka yawo da wannan sai ya zamanto su ne ake tuhuma da munafinci, in ma munafinci na itikadi kamar su Abdullahi ibn Ubay, wa in ma munafinci na aiki wato na ƙarya kamar yadda su Mistah suka yi. Sannan kuma Allah ya kawo hukunce-hukunce waɗanda za su yi maganin fasikai daga fasikancinsu. Wannan kaga alheri ne. Ayoyin da suka zo na bayyana hukunce-hukunce kuma suka zo da bayani a cikin ayoyi, wa yunazzilu kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa wa yunazzilu inda yake cewa a cikin kissar daga can wajen ƙarshe, inda kamar yadda zamu gani inda yake cewa yake cewa ya'idukum wa yubayyinu Allahu lakumul ayat, wallahu alimun hakim, wa yubayyinu Allahu lakumul ayat. To ka gani wannan yana daga cikin fa'idarsa. Sannan kuma a ciki ya zamanto aka tabbatar da bara'ar manya-manyan mutane daga cikinsu, shine Aisha radiyallahu anha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin tabbatar da tuhuma ga Aisha tuhuma ce ga tabbatar da tuhuma ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan munafukai su daɗa ƙara samun kunci da ɓacin rai, ya zamanto sun wayi gari wulaƙantattu, ababen zargi, suna zargin kawukansu. Babu wanda wato ba za su sake yin wato farin ciki da abin da suke tsammanin zai kawo ma muminai bakin ciki bane, don abin da suke tsammani kenan zai kawo musu bakin ciki, sun soma murna sai suka ga abin ai ya zamanto ma wato abin ba abin bakin ciki bane, ya zamanto alkhairi.
Su kuma sun samu kaskanci.
Domin ba abin da suka yi niyya da kawo wannan kirkirar ƙarya illa su cuci musulmi. To amma sai ga shi abin da Allah ya kawo. Sannan kuma mu'jizozi suka zo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka ƙunshi bayanin abubuwa na gaibu. To sannan sai Allah ta'ala ya ce a cikin wannan ayar, wannan kuma wa'azi ne Allah yake, ya ce laula idh sami'tumuhu, ƙaƙa yayin da kuka ji wannan zance, dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, ƙaƙa yayin da kuka ji wannan zance muminai maza da muminai mata ba su yi zaton alkhairi da kawukansu ba. Wa qalu hadha ifkun mubin, kuma su ce wannan kirar ƙarya ne wanda yake mabayyani. Wato wajibin muminai yayin da suka ji magana wadda take bata dace a cikin wato mutuncin ɗan uwansu mumini ba, shine su yi kyakkyawan zato, su kame zuciyarsu. Ai shine su yi kyakkyawan zato ga muminai, su tsarkake zuciyarsu daga wato zargi ya shiga a cikin zukatansu, kuma su tsarkake maganarsu. Wato ba kawai su ce su yi kyakkyawan zato ba, su faɗa alheri. Wa qalu hadha ifkun mubin, su ce wannan wato a kiran ƙarya ne mabayyani. Wannan shine ladabi yayin da aka kawo maka mummunan zance dangane da ɗan uwanka mumini, ka ɗauka kan cewa kai idan kai ne za ka yi haka, kai masa kyakkyawan zato. Shi yasa da Abu Ayyub al-Ansari matarsa ta zo tana gaya masa irin labarin da ake faɗa, sai ya ce mata, haba Ummu Ayyub, yanzu ke kina matata irin wannan abin zai samu gare ki? A ce ke ce har za ki je ki abin da ake gani abin alfasha tare da wani, kina matata? Sai ta ce a'a. Ce to ba za ki zancen ya za sannan za ki ya za ki ba za ki irin wannan zato ba kyakkyawa ga matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ta ce haka ne. Saboda haka wannan ayar ta nuna ladabin da ya kamata mumini ya ɗauka dangane da wato abin da za a gaya masa, kuma ta tabbata za a gaya masa dangane da haƙƙin ɗan uwanka mumini, kuma ta tabbatar da ƙa'ida muhimmiya, ƙa'idar wato husnul dhanni bil mu'mini, kyakkyawan zato ga muminai.
Shi yasa Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu jitanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm. Ya ku wanda suka yi imani, ku nisanci da yawa daga cikin zace-zace, domin wani sashen zato laifi ne. To wannan ayar ita ta tabbatar da ce a dhannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Muminai maza da muminai mata su yi zaton alkhairi da kansu. Wannan laula ɗin nan harafi ne na wato at-tawbih, kwabi ne. Wato me yasa, ta yaya aka yi, dan me yayin da wannan da kuka ji shi wato ba ku yi zaton alkhairi da kawukanku ba, kuma ku ce wannan magana ce wadda take ta ƙarya. Ya zamanto kun kame gabarin suka akan muminai. Wato wannan kuma duk don a tabbatar da zaman lafiya da kyakkyawa. Idan zukata suka zamanto lafiyayyu ne wajen zato da 'yan uwansu, to shine za a samu wato a zaman lafiya. Allah ya ce laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, ƙaƙa ba su zo akan wannan labarin ƙarya da suka zo da shi ba da shaidu guda huɗu, kamar yadda yake shine hukunci akan kwatankwacinsa. Fa idh lam ya'tu bi shuhada'i, to yayin da ba su zo da shaidu ba, fa ulaika inda Allahi humul kadhibun. To waɗannan a wajen Allah su ne makaryata. A wajen Allah malaman tafsiri yawa yawansu sun ce a cikin shari'ar Allah makaryata ne. Waɗansu kuma suka ce waɗannan a cikin ilimin Allah wato makaryata ne, wato Allah ya san makaryata ne, shi yasa ba su kawo shaidu guda huɗu ba. Domin cewar a cikin shari'ar Allah, ai dama shari'ar Allah aya ta riga ta zo ta bayyana. To amma su kuma wancan malaman da suka ce fa ulaika inda Allah a cikin shari'ar Allah, ma'ana aiki ne da hukuncin yanzu, tunda dama Allah madaukakin sarki ya faɗa a farkon surar, walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada. To shine aiki da wannan surar, wato a cikin hukuncin da Allah ya bayyana a cikin wannan surar, yayin da ba su zo da shaidu huɗu ba da za su yi shaida tare da su, to waɗannan makaryata ne a wajen Allah. To kuma a wajen Allah makaryata ne tunda babu wani abu na zargi da za a samu a cikin wannan, domin abu ne wanda yake ba ɓuya aka yi ba, a cikin tsakar rana ya taho ya zo ya samu rundunar mayaka, bai silale ba ya je gari, sai dai kawai a zo a same su sun zo, ko kuma sai da suka zo gari kowa ya watse sannan ya zo ya kawo Aisha gidanta. A cikin rundunar mayaka tsakar rana ya zo, suka zo tare, suka zo suka riski runduna, saboda babu wani ba a cikin zuciyarsu na zargi. To shi yasa Allah ya ce a wajen Allah waɗannan makaryata ne. Na'am. Sai Allah ya ce
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Da ba dan falalar Allah a gare ku ba, wato da ni'imomi daban-daban da Allah ya muku, da rahamarsa a gare ku a cikin duniya, yadda Allah ya buɗe muku ya saurara muku ku tuba, wal akhira da kuma a lahira, yadda ranar lahira zai muku afuwa, to lamassakum fima afadtum fihi azabun azim, da azaba mai girma ta shafe ku a cikin abin da kuka tsuka kuka kutsa na zance akan wannan, saboda kun yi zance akan al'amari mai girma, abin da ya danganci wato martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya danganci suka akan wato mutuncinsa, shine mutuncin iyalinsa. To Allah da ba dan rahama da ya muku ba da falala, da ba dan falala da rahama ba, da wato azaba ta shafe ku, shine wato a bulalar ma da za a yi da zargin ma da za a yi, sai ga ba komai ba ne akan azabar da za ta zo muku da ba dan rahamar Allah da falalarsa ba. Idh talaqawnahu.
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Yayin da kuke bayayyeniya tsakaninku da harsunan, yayin da kuke bayayyeniyarsa da harsunanku, wato kuna ba ma juna, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm, kuma kuna faɗi da bakunanku abin da baku da ilimi a gare shi, wato baku da ilimi na hakikaninsa dan baku yi shaida ba. Wa tahsabunahu hayyina, kuma tare da haka kuna ɗaukan wannan al'amarin sassauƙa ne, ba wani abu wanda yake wani abu dai wanda kawai za a yi hirarsa, kamar da yadda ake ba mu baki haƙƙinsa. Abin da ake so kenan an zauna a majalisi a faɗa, ba abin da ya kai sauƙi irin ka zauna ka faɗa abu.
Kuma yanzu abin ya kama ba ma sai ka zauna, sai kun zauna a majalisi ba, sai ku zauna a virtual majalisi ta hanyar waya, Sai ka tura.
Sai ka tura.
Kana ji jikinka na rawa, kafin ka gama karantawa ma kana tunanin wa za ka tura ma. Kuna ɗaukansa mai sauƙi. Allah ya ce wa huwa indallahi azim, alhali ku mai girma ne a wajen Allah, mai girma ne a wajen Allah a cikin laifi. Saboda me? Kun zargi, kun jefi wato masoyiyar masoyin Allah da abin da take ita barrantatta ce. Kun zamanto kun yi suka a mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun yi ƙoƙarin tawaye darajarsa da martabarsa. Don haka abin da kuke tsammanin ba komai bane, a wajen Allah mai girma ne. Abin da zai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dame shi har wata ɗaya yana juyayi a kansa, kuna ta magana a kansa, ai kun san kuma abin mai girma ne a wajen Allah. Nan Allah maɗaukakin sarki ya bayyana kishinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa duk wanda ya taɓa shi da abin da yake ganin ba komai bane, to a wajen Allah babba ne, a wajen Allah babba ne. To shi yasa ne ma Imam Malik ya ce duk wanda ya zargi Aisha, ya saki bakinsa a kanta da abin da Allah ya barrantar da shi, da abin da Allah ya barrantar da ita, to wannan ba mumini bane, wannan ba mumini bane. Na'am.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Allah ya ce walaula id sami'tumuhu, to ta ƙaƙa yayin da kuka ji wannan zance, qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha, ba ku ce baya kasancewa gare mu mu yi zance da irin wannan magana, da irin mu faɗi irin wannan zance, domin ƙazafin ma ɗaiɗaikun mutane haramun ne, mai girma ne a wajen Allah, ballantana as-siddiqatu binti Siddiq, a matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da a lokacin nan ai sai ku ce subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, wato muna tsarkake Allah, wannan magana ce mai girma da za mu tsarkake Allah, mu tsarkake kanmu ga barin faɗanta. Hadha buhtanun azim, wannan ƙarya ce wadda take mai girma, wato saboda girman wadda aka yi ma wannan sharri, domin girman zunubi da kuma wulaƙantarsa da yana rataya da wanda aka danganta gare shi ne. Ya'idukumullahu an ta'udu limithlihi abada, Allah yana yi muku gargaɗi kan ku sake, kan ku koma ya zuwa, kan kada ku sake komawa ya zuwa ga kwatankwacin wannan har abada, in kuntum mu'minin, in kun kasance mu'mine. Wannan shine umdar Malik na cewa duk wanda ya zo ya tuhumci Aisha da wannan zunubin da Allah ya barantar da ita, ya kafurta. A wajen Malik ya kafurta, za a kashe shi. A su Shafi'i ne suka ce a'a, ai abin nan yana nan dai akan cewar za a yi masa hukuncin a ƙazafi. Wa yubayyinu Allahu lakumul ayat, kuma Allah yana bayyana ayoyi a gare ku, wallahu alimun hakim, Allah masani ne, wato mai cikakken ilimi ne dukkan halayen da kuke ciki, kuma ya nuna muku cikakken saninsa a cikin wannan kissar. Hakim, wato gwani ne a cikin hukunce-hukuncensa da tsare-tsarensa. A cikin wannan akwai wato faranta mu muminai rai da ba su fiƙa da hukuncin Allah, yanda za su ji kan cewar suna ƙarƙashin inaya da kulawar Allah, cewa duk wani hali da za su shiga sai kaga ayoyi sun zo da za su bayyana musu komai, ya zamanto kan cewar baƙin ciki da damuwa da suke ciki da rikici da ya zo musu, sai ga Allah ya komai ya zama kiliya. To wannan yana nuna inayar Allah ga bayi. Allah maɗaukakin sarki ka zamanto gatanmu, Allah ka karaba mu da Alkur'ani. Wannan shine albarkar Alkur'ani. Alkur'ani kullum haka yake, rayayye ne. To Allah ya rayar da mu da irin rayuwa da Alkur'ani, Allah da rayuwa da Allah yake bayarwa da littafinsa mai tsarki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arhamna bil Qur'anil azim waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar ala al-wajhi alladhi yurdika anna.
اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا، وانصرنا على من عادانا. اللهم ارحمنا ونجنا من هذا الوباء، واكشفه عنا وعن العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين، وقنا من سيئات آثاره، وأجرنا من شره. جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.